Sound.
Sound speeding.
Action, malam.
Ka daɗe kana yi mai ruhanai. Na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Sai da ku muke rayuwa kuma sai da mu. Dama abin da yake faruwa wannan ce.
Ah, me ya tsagwanar da mu a nan gun? In ba mu san abin da yake tafe da ku ba domin mu ba ku labari, me za mu tsuguna a nan gun? Kafin ku zo mun san labarin. Ke, ba ke bace Halimatu Sadiya?
Ni ce, malam.
Ai biki sa a sunan ba. Ai mai sunan ke kuma tsinanniya. Neman ɗaukaka kike kaɗan kaɗan. Haka ne?
Haka yake.
Haka ne malam. Kuma in shirye nake dukkan abin da ka faɗa in aikata shi cikin gaggawa. Zan karɓi dukkan abin da ka faɗa.
Za ki samu ɗaukaka kenan. Za ki samu. Za ki samu. Amma muna da manya-manyan sharaɗi. A wajen ku ne za ku kalle su manya. Amma mu tunda sun zama jiki a wajen mu kuma mun aikata su domin biyan buƙatar mu, mu ba komai ba ne a wajen mu.
Wane irin sharaɗi ne wannan malam?
Sharaɗi ne kawai sallah za ki daina ta asuba.
Gaskiya malam ba zan iya daina aikata sallah asuba ba. Kenan in kafirce malam, na fa zama mashirikiya kenan. Ba zan iya daina sallah asuba ba gaskiya.
Nan a masallacin Juma'a kike? Nan fa a wajen tsinanne kike. Dan uwanki tsinanne. Kai ma ai tsinanne ne ko?
Sorry da Allah mai ta muka matsi da daɗe me ya ga da Allah.
Pick up. Action, malam. Action.
Ko?
Tsinanne ne ke ma ko?
Yau bayan ka yi kulumboto.
Shine la za ki ce mana iska ko?
Eh.
Shine daladin ko?
Eh.
Ba bai mun na nuna nan na ba da.
Eh, shine ai.
Shine za a ce.
Shine Na gane.
Ke ce mai tsoron Allah? Ke da saurayi ya sa kika yi wa yayanki tawaye?
Na gane. Zan yi.
Yawa mu je.
Aikin banza aikin wofi. Ke ce mai tsoron Allah? Duk ga kina alalibe?
Yawa a wancan malam. A wancan ludayin kake karɓa kake kalla kake mata bayani.
To so ki.
Bayan ka yawa.
Ya taɓa komai kake cewa kuma.
Pick up, action.
Ke ce mai tsoron Allah? Bayan gashi nan duk alalibe kike? Kuma ke da saurayi ya sa.
Sorry malam.
Mene?
Yawa zai haka ne amma za ka dan jawo shi ne.
Ai kana sa kake juyawa.
Eh, in ka sa kana dawo da shi a haka.
Na gane.
Yawa kana yi kana mata bayani.
Daga ina ne?
Kawai kana sa za ka a ya gama lalume ta sai ka dawo.
Yawa. Pick up action.
Daga lalibe ko? Daga an gama lalibe ko?
Eh.
Aikin banza aikin wofi. Dibi. Gashi nan sun gama lalibe. Tiri! Ke? Ke da kika butulcewa iyayenki, kika goyi da bayan saurayi, kika watsa wa iyayenki ƙasa a ido.
Sun zaɓa miki Jamilu mutumin kirki.
Tsinanniya. Neman ɗaukaka kike kaɗan kaɗan. Haka ne?
Haka ne malam. Kuma in shirye nake dukkan abin da ka faɗa in aikata shi cikin gaggawa. Zan karɓi dukkan abin da ka faɗa.
Za ki samu ɗaukaka kenan. Za ki samu. Za ki samu. Amma muna da manya-manyan sharaɗi. A wajen ku ne za ku kalle su manya. Amma mu tunda sun zama jiki a wajen mu kuma mun aikata su domin biyan buƙatar mu, mu ba komai ba ne a wajen mu.
Wane irin sharaɗi ne wannan malam?
Shi ne kawai sallah za ki daina ta asuba.
Gaskiya malam ba zan iya daina aikata sallah asuba ba. Kenan in kafirce malam, na fa zama mashirikiya kenan. Ba zan iya daina sallah asuba ba gaskiya.
Nan a masallacin Juma'a kike? Nan fa a wajen tsinanne kike. Ɗan uwanki tsinanne. Kai ma ai tsinanne ne ko?
Sorry da Allah mai
Ma ba wani abu nake tafe da ni ba.
Aikin banza aikin. Mu za a ba mu labari kuma me za mu tsuguna nan gurin? Ai na san abin da ke tsuguna. Wannan ba ita ce Halimatu Sadiya ba?
Ita ce. Ita ce.
Ai ba ta sa a sunan ba. Ai iska ce ko aka sa mata sunan mutanen kirki. Ɗaukaka da yake ke ba ɗaukaka kike nema ba, babu dare babu rana. Za ki tafi. To,
Ina so ka bani
Sharaɗi na ni na daɗe a cikinsa. Za ki ji abin ban gaba ɗaya. Mu kuma a wajenmu mu mun saba. Magana ce ta yadda za ki daina sallar asuba kawai.
Haba mai ruhanai, ya zan in daina sallar asuba? Idan na daina sallar asuba fa yana nufin fa na kafirce kenan fa. Gaskiya ba zan iya ba.
Wai
In zama mushrikiya? Gaskiya ba zan iya ba. In zama mushrikiya?
Nan wajen waye? Cikin banza. Nan ba wajen mushrikan ba ne ba? Ko baka mata bayani ba ne?
Ai duk bayanin da ya kamata na yi. Da yadda ta amincewar ta muka zo mai ruhanai.
Bayan ka gama Ahmad, malam kana kaɗa abun nan kuna kallon abin da yake kaɗawa. Action.
Ai komai na gaya mata mai ruhanai. Da yadda ta da amincewarta shi yasa na sako ta a gaba muka zo.
Da ka ba ku labari. A'a. Duk sun lalube ki.
An sauke shi. Yawa, ɗan haka, yawa, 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 haka, haka. Yawa.
Gashi nan. Wallahi duk sun lalube ki.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'anka daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.